Wanda ya zo da wanda bai zo ba ta isa gurin kowa, wallahi mutum zai ɗanɗana kuɗarsa. Har mafarki nake gane akan kujerar mulki.
Ba yadda za a yi a naɗa shi mai unguwan nan.
Saboda kin Allah.
Haka za a gan mu kuma haka za a ƙyale mu a haƙura, wallahi ba dai mutum ba sai ta Allah ta yi.
Suna buƙatar lalle sai ya saukar kan kujerar nan, ba ma buƙata.
Ha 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 ha, wannan shi ya fi komai sauƙi.
Shikenan, duk abin da ya yi a gari, ni kuma an gani sai a ce ai shine sirikin yauwa.
Allah ne mai yi.
An naɗa mai unguwa, kujera ta dawo hannun yau sai abin da muka yi.
Sai da muka zauna da alƙalai 3,314 akan kes ɗinka. Gwamna gwamna sai da gwamna 18 suka saka hannu a kashe ka.
Don wannan da ganin ka shabi ne kaka garin yau rufe yau.
Yayi yayi. Kar kuma in sake gani ko in ji.
Na ɗauka zai mara mana baya domin a bakin mai zo ɗaya. Amma ka duba yadda ya ce.
Malam, ai dama baka fuskance shi ba ne, ai hutsun mutum.
Ya?
Hutsun mutum ne yayi.
Saboda kai ga ɗan akuya.
Ko karya ma fa gashi ma ba mu ma yi ba.
Dan Allah, dan Annabi, kar a gaji da ni, dan Allah.
Na ce adalcin za mu ci a nan gidan.
Ta gane cewa bambancin mace da namiji.
Wallahi kan kafin mu zo kanka.
Mu zuba da mu da ku.
Kanka mu zo ka naɗa kanka, ka naɗa kanka ka baka.
Ka san in ban sha ba bana samu wanda nake so.
Kina da hankali kuwa? Ba kya ganin abin da yake kaina?
Yanzu ba da ba ne. Yanar mun ji mana. Da ko mun take ki abu.
To wai ni karamar yarinya ce da za ku tare ni ku yi mun faɗa? Ni fa ba yarinya bace ba, har aure fa na taɓa yi.
Waye mijin naki? Daga ina kuka taso? Daga wani gari?